Labari na 50. Mallakar miji. Wata mata ce ta kai ƙaran mijinta a wurin wani malami da ta ɗauka cewa boka ne, tana neman yadda za ta mallaki mijinta. Bayan ta yi masa bayanin abin da ke tafe da ita, sai malamin ya numfasa, sannan ya ce mata, ana iya haɗa mata maganin, amma fa akwai wahalan samun abin haɗinsa. Ta ce, kamar menene gafarta malam? Ya ce, ana buƙatar wutsiyar baƙin maciji ne da ransa kafin a haɗa maganin. Saboda haka, abin da ya kamata, ki shiga cikin daji ki nemi baƙin maciji, ki kawo mana shi da ransa. Sai ta ce, to malam, zan je in gwada sa'ata. A kwana a tashi, har malam ya manta da labarin wannan mata, sai kwatsam gata ta sallama, tana tafe da wani ƙaton buhu a ɗaure, tana janye da shi. Malam ya tambaye ta, sai ta ce, abin ne aka kawo. Malam ya zabura ya ce, fita da shi waje. Ta ce masa, malam kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru, domin wannan maciji ya riga ya zama abokina, sai abin da na sa shi yake yi. Da ya tambaye ta, sai ta kwashe labarin dukka ta faɗa masa ga yadda labarin yake. Da na fita daga wurinka gafarta malam, sai na shiga tambayar jama'a inda zan samu baƙin kumurci. Aka nuna mini wani sunkurmin daji, aka ce amma yana kwana ne a cikin wani kogo da ke gefen wata bishiya. Na tambayi abincinsa, aka ce babu abin da yake ci kuma yake jin daɗinsa kamar kitse. Sai na fara sayan kitse, na tafi wani wuri nesa da bishiyar na ajiye. Da aka wayi gari na koma, sai na tarar babu shi. Na sake matsawa kusa na ajiye wani. Kafin gobe ya cinye shi. Haka na riƙa matsawa kullum har na fara ajiye shi a gindin bishiya ina tafiya ta. A kullum in na zo, nikan gan shi yana leƙe yana jiran isowata. Wata rana sai na yi jarunta, na ƙi tafiya har sai da ya fito, muka yi ido huɗu da shi, ya fara cin kitsensa, sannan na juya na tafi abina. A kwana a tashi sai ya kasance a wajen nake tarar da shi yana jirana. Yau da gobe muka saba, har nikan shafa jikinsa, in kuma ɗebi abincin da hannuna in bashi. Yanzu dai maganar da ake gafarta malam, gashi nan na kawo maka, ka haɗa min maganina. Malam ya yi wata irin ajiyar zuciya, sannan ya ce, akwai mamaki baiwar Allah, a ce za ki iya mallakar zuciyar baƙin maciji a sunƙurmin daji, amma a ce ba za ki iya mallakar zuciyar mijinki da ya aure ki saboda ƙauna ba. Je ki lallashi mijinki ta hanyar kyautatawa irin yadda kika yi wa wannan dabba, za ki ci nasara fiye da yadda kike tsammani. Darussa: sa kai ya fi rantsuwa. Babban burin mace shine mallakar mijinta. Da yawa abin da muke neman sa ta hanya mai nisa, amma yana nan kusa. Ko dabba tana son mai kyautata mata. Hikimar magabata.